China ta sake gargaɗin Amurka a karo na biyu akan ɗauke Maduro da ta yi a cikin ƙasarsa. Ƙasar China ta yi kira na gaggawa ga Amurka akan ta saki shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro tare da matarsa nan take, ta kuma tabbatar da lafiyarsu da kuma tsaron rayuwarsu. Wannan rahoto ya fito ne a wani saƙo mai ƙarfi da China ta aikewa Amurka. Amurkan dai ta yi watsi da matsayin shugaban ƙasar Venezuela yayin da ta shiga cikin ƙasarsa ta kama sa ba tare da tuna cewa shi ma shugaban ƙasa ba ne, sannan ta gurfanar da shi a gaban kotu ta cikin gida, abin ta kira da shari'a a matakin adalci. Sai dai China ta yi kira na gaggawa da Amurkan ta yi gaggawan sakin shi. Wannan jawabi da China ta yi yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun cece-kuce akan matakin duniya da kuma halaccin matakan da Amurka ta ɗauka wajen kama shugaban a cikin ƙasarsa, ƙasa mai cikakken 'yanci kuma shugaba ne wanda jama'arsa suke son sa. China dai tana kallon wannan mataki da Amurka ta ɗauka a matsayin cin zarafi da ikon Venezuela, inda take zargin Washington da ƙwace hakkin shugaban ƙasa mai 'yanci tare da ƙoƙarin gurfanar da shi a gaban kotu na cikin gida kamar dai ɗan ƙasa wanda aka saba gani na yau da kullum. A fahimtar China, wannan ba kawai take hakkin Venezuela ba ne, har ila yau barazana ce ga tsarin hulɗa na ƙasashen duniya baki ɗaya, domin idan aka buɗe wannan ƙofa, to kowace ƙasa ma masu ƙarfi za su yi amfani da shi wajen kama shugabannin wasu ƙasashe wanda suke saɓani ga ra'ayoyinsu. Maganar China na cewa babu wata ƙasa da za ta ɗora dokokinta na cikin gida sama da dokokin ƙasa da ƙasa yana nufin gargaɗi kai tsaye ga Amurka, wadda lokuta da dama ake zarginta da yin amfani da ƙarfinta na ɓangaren siyasa da ɓangaren shari'a wajen tilasta ra'ayoyinta ga sauran ƙasashe wanda ba sa bin abin da ita take bi. Wannan lamari yana iya zama wani misali mai hatsari da zai iya janyo cece-kuce masu ƙarfi a duniya baki ɗaya, musamman idan har manyan ƙasashe suka fara kamo wasu shugabanni masu cikakken 'yanci suna gurfanar da su a gaban kotun ƙasarsu, to hakan zai zama na cewa babu wata ƙasa take da iko, ba wata ƙasa take da 'yanci sai manyan ƙasashe na duniya. Wannan matsaya ta China tana ƙara nuna rarrabuwan kawuna a tsakanin manyan ƙasashen duniya, inda ake ganin duniya tana ƙara matsawa zuwa wani ɓangare na fuskantar juna kai tsaye, ba magana da baki ba, ɓangaren siyasa da doka. Wannan ba wai wani hanya ba ne na yaƙi kaɗai, illa ƙasashe da kuma masu adawa da Amurka. Ya ƙara fitowa fili kuma sun samu hujjar cewa ba a mutunta dokokin duniya yadda ya kamata, alhali kuma Amurkan da ake ganin ita kanta a matsayin mai iko wajen aiwatar da adalci bisa fahimtar ita kanta Amurka. A taƙaice dai, wannan batun Maduro ba wai kawai na mutum guda ba ne, illa kawai al'amari ne da ke gwada ƙarfin dokokin ƙasa da ƙasa da kuma ikon shugabanci da kuma daidaito a ɓangaren duniya. Idan kuma ba a samu mafita ta ɓangaren diflomasiyya ba, akwai yiwuwar wani rikici ya iya tasowa ta wani ɓangaren tushe a tsakanin manyan ƙasashen duniya, sakamakon zai iya shafar wasu ƙasashe. Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin China bayan Allah wadai da kuma kira da ta yi a sake shi da gaggawa za ta yin wani abu? Shin kuna ganin Amurka ta ce ba za ta sake shi ba, China, Rasha, Iran za su iya taɓuka wasu al'amura a halin da ake ciki ta ɓangaren siyasar duniya da muke kallo a yanzu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News.